أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka, Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Nazir Muhammad Faska, wanda insha Allah abin da za mu magana a kai shine magani na fibroid, bi ma'ana ƙarin mahaifa. Insha Allah wanda take fama da wannan matsala na ainihin ƙarin mahaifa, akwai abubuwan da za ta nema don haɗa maganin wannan matsala. Abu na farko shine za a samu garin habbatis sauda cikin gwangwanin madara biyu, bi ma'ana za a samo garin habbatis sauda gwangwanin madara biyu, sannan sai a samo garin hulba shi ma cikin gwangwanin madara biyu, sannan sai kuma a samo garin habbatun rashad shi ma cikin gwangwanin madara biyu, sannan sai a samo garin khaltit, wanda da Hausa ana ce mishi haltiti, shi ma za a samo cikin gwangwanin madara huɗu. Shi kuma garin haltit shi kuma za a samo cikin gwangwanin madara huɗu. In aka samo wannan, sai a samo ainihin kaltufa cikin kwalban lemo. In aka samo kaltufa, bi ma'ana ma'ukal kenan, za a samo cikin kwalban lemo shi kuma. In aka samo shi, sai kuma a samu zuma mai kyau lita 1. Aka samu zuma mai kyau lita 1, gaba ɗaya waɗannan abubuwan sai a haɗa su a cikin zuman, a gauraya su a cikin zuman. In aka gauraya su a cikin zuma, mara lafiyan sai ta ringa ainihin ɗiban cokali uku tana sha da safe bayan ta ci abinci. Haka da yamma za ta sha cokali uku bayan ta ci abinci. Sannan kuma bayan duk lokacin da ta sha maganin, bayan ta sha kuma za ta samo ruwan zafi kofi ɗaya ta sha. Idan ta sha maganin cokali uku da safe, sai ta samu ruwan zafi kofi ɗaya sai ta sha. Sannan da daddare ma in ta sha cokali uku na haɗin maganin, sai ta sha ruwan ɗumi kofi ɗaya. Insha Allahu haka za a yi na tsawon sati 2 ko sati 3. Insha Allahu za a samu waraka daga wannan matsala na ainihin ƙarin mahaifa, wanda in Allah ya yarda in an yi wannan haɗin, in aka je asibiti aka sake gwadawa, za a ga insha Allahu babu ciwon, an samu waraka akan wannan matsala insha Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.